Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV domin samun ƙayatattun littattafanta masu matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Idan wannan shi ne zuwanku karo na farko, ku danna ƙararrawa, ku kuma danna subscribe. A yau ma za mu ci gaba da kawo muku ƙayataccen labarin nan naku mai matuƙar farin jini mai suna Na Kamu da Ƙaunar Matacce, wanda Fatima Garba Ɗanbarna ta rubuta. Dadi ya sunkuyar da kai ya ci gaba da cewa, da Nafisa ta tambaye ni inda na kai Karima, sai na ce mata na raba musu gida ne. Haka nake gaya wa kowa, idan Karima ta je Katsina tana ɓoye ɗiyarta, ta shiga har gidanmu ta ce muna nan lafiya. Haka muka kwashe shekara guda ba tare da na waiwaye ta ba. Wata rana ina ofis sai ga Karima. Na yi mamakin yadda aka yi ta san ofishina, sannan ta yaya sakatarena zai bar ta ta shigo babu izini. Na dube ta rai a ɓace na ce, lafiya kuwa? Me kika zo yi wurina maciya amana? Kin ji kunya wallahi, tur da halinki. Na yi baƙin ciki idan na tuna mahaifina ne ya zaɓa mini ke da kansa. A nan sai ta hau kuka tana roƙona akan in taimaka mata in zo. Akwai maganar da take so za ta gaya mini. Da na ga za ta iya tara mini mutane ya sa na amince zan zo bayan sallar isha'i. Bayan sallar isha na ce wa Nafisa zan je wani wuri ne ba kuma zan daɗe ba. Ta yi mini fatan dawowa lafiya. Da isowa ta gidan na zauna, ta ƙara gyara ko'ina, ta tambaye ni menene matsayin aurenta. Na ce mata na sake ta saki biyu. Ta ce mini ban isa ba. Na ce na isa har na yi yawa. Ɗiyarta tana kwance a kan kujera sai kallon mu take. A tsawon shekara guda da take da shi ba ta ko rarrafe bare a kai ga tafiya, sai idanunta da take kafe mutane da su. Yanzu ke ko kunyar yarinyar nan ba kya ji? Idan ta girma kika tambaye ta ina mahaifinta ba. Gaskiya Karima kin ɓata wayanki. Na caccaɓa mata maganganu masu zafi, na miƙe zan tafi. Ta ci kwalata akan babu inda za ni. Ina ƙoƙarin ƙwace kaina sai na ga ta fito da wuƙa tana ƙoƙarin ta caka min. Ganin da gaske take yi ya sa na ƙwace wuƙar na shaƙe ta a jikin bango. Idanuna sun riga sun rufe. Gani nake idan ban kashe ta ba, tsaf ita za ta iya kashe ni, tunda kai tsaye ta nuna mini rayuwata take nema. Ban ankare ba, na ga ta faɗi ƙasa, na taɓa ta, na tabbatar ba ta numfashi. Sai a nan tsoro ya shige ni. Yau ni Muhammad Hashim, ni da hannuna na kisan kai? Gaba ɗaya jikina kyarma yake yi. Na yi ƙoƙarin kawai in gudu, har na kai bakin ƙofa na ji wata murya ta yara tana magana. Tun da ka kashe mini mama, sai na zama masifa a cikin rayuwarka. Sai na ƙarar da dukkan zuri'arka. Ni ce nan Hauwa, wacce za ta addabi duk wanda ya raɓe ta. Kana ta wulaƙanta mamana ina shiru ina ƙyale ka. Shi ne yau za ka kashe ta kuma ka nemi ka gudu ba tare da ka ji tausayina ba. A haka kake cewa kana da imani? Idan ka gudu ka bar ni a nan, ba ka yi tunanin waye zai taimake ni ba? Yadda ka saka ni kuka, sai na yi ta saka ka kuka har ka yi mutuwar wulaƙanci. Yarinyar nan ta dinga gaggasa mini magana. Wallahi tun da nake ban taɓa shiga tashin hankali irin na wannan rana ba. A ce yarinyar da ko tafiya ba ta yi ita ce take zaro zancen da ko ɗan shekaru 10 ba zai iya ba. Na firgita matuƙa na kuma kaɗu. Na kasa ɗaga ƙafafuna, kallonta kawai nake yi. Shi ma dalilin kallon saboda in tabbatar da ita ce mai wannan maganar. Abin mamaki, ta tashi zaune, ta zuba uban tagumi tana kallona. Daga nan ta tashi tana riƙe da ‘yar bebi ta fice zuwa wani ɗaki. A ranar ikon Allah ne kawai ya kai ni gida lafiya. Tun daga nan na kwanta ciwo, kullum mafarkin Karima nake yi da Hauwa. Suna zuwa mini ta fuskoki mabambanta. Na kasa haƙuri, na lallaɓa ba tare da sanin Nafisa ba na sake komawa gidan. Babu gawar Karima, babu Hauwa, na kuma sake shiga tsananin tashin hankali. Duk hanyar da zan bi domin na gano inda gawar Karima da ɗiyarta suke, na bi sai dai ban gani ba. Dole ina cikin halin ciwo, na ce a kai ni ga mahaifina. Na ɓoye masa abin da ya faru, amma na gaya masa batun haihuwar Karima da samun cikinta a lokacin da ba na gari, da yadda na fita sabgarta.
Na gaya masa ranar da na je na kai mata takarda, a ranar ta gudu da ɗiyarta. Hankalin mahaifina idan ya yi dubu, to ya tashi. A take sa aka kirawo masa iyayen Karima. A gabana yi musu bayanin komai. Mahaifinta bai yi mamaki ba, domin ya san wace ce ɗiyarsa. A nan aka yi ta mayar da magana. Ana cikin surutai na faɗi na sume, jini yana ta fita ta bakina da hancina. Ana ƙoƙarin kai ni asibiti, mahaifina ya hana, ya kori kowa, ya yi addu'a, sannan ya ɗauko wasu juƙe-juƙe ya zuba a ƙwarya, ya ɗaga kaina ya bani. A take na dinga kwara baƙin amai kamar wanda aka zuba masa guba ya ci. Kwanaki 5 na yi a gaban mahaifina, sai da na warke sarai sannan na dawo gida. Hajiya Nafisa ta dinga zara idanu. Dama kai ka kashe Karima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ka jawo mana masifa. Ko dama can a unguwa ana raɗe raɗin tana tsafi. Alhaji, me zai kai ka kashe mutum? Me ya aike ka? Gashi ka jawo mana masifa. Munaya ta dubi ƙawayenta ta ce, Dadi, ka ce sunan ɗiyarta Hauwa ko? Ya gyaɗa kai. Gaba ɗaya suka yi salati, suka haɗa baki wurin cewa, Hauwa mai cin ɗanyen naman jikin mutane? Munaya ta ɗora hannu a kai ta ce, mun shiga uku. Tunda nake a duniya ban taɓa ganin hatsabibiya kamar Hauwa ba. Duk wani hatsabibi to a bayanta yake. Dadi ya sharce gumin da yake tsatsafo masa, ya ci gaba da cewa, na yi kuskure, na yi kuskure, ina neman su in roƙe su su yafe mini. A lokacin da Munaya ta zo tana gaya mini yanayin da take ganin Zayyad, sai na tafi wurin mahaifina na sanar masa da bayyanar Zayyad. Ya jinjina kai ya ce mini tsarin da ke jikin Zayyad babu shi a jikin kowa a kaf zuri'armu. Ya gaya mini lokacin bana ƙasar ya haɗa masa tsari masu inganci, sannan ya ba shi wata ƙwandala wadda ayoyi ya ɗauko daga cikin Alƙur'ani ya haɗa ya rubuta. Sannan ya rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa 10,000 ya nannaɗe ta ya ba shi kamar ƙwandala. A ƙa'ida bai kamata ya ba shi a yanzu ba, amma ganin wannan yaron ya sa ya danƙa masa. Ya yi mini rantsuwa da Allah babu wani halitta da ya isa ya cutar da Zayyad. Shi ma ya samu wannan sirrin ne daga kakansa. Na tambaye shi babu shirka a ciki? A nan ya rufe ni da faɗa ya ce babu wanda ya gadon shirka kuma ba za a fara a zuri'arsa ba. Tsantsar Alƙur'ani ne wanda dukkanin waraka yake cikinsa. Haka dai na dawo babu wata mafita. Amma ko bayan rasuwar Zayyad ni na san akwai lauje a cikin naɗi. Domin a lokacin da muka je maƙabarta na ga wata mace ta zo saitin inda nake tsugunne tana yi mini dariya. Ta zo saitin kunnuwana ta ce mini sunanta Hauwa. Na kasa gaya wa mahaifina Hauwa tana da alaƙa da mutuwar Zayyad ɗina. Ya goce da kuka kamar ƙaramin yaro. Dukkaninsu suka yi shiru na wani ɗan lokaci. Sai yanzu komai ke dawo musu cikin kai. Dadi, ka daina kuka don Allah. Ta yaya aka yi har Anti Zuwaira ta auri Zayyad? Wannan karan Hajiya ce ta yi magana. Tun da Zayyad ya taso sai ya zama wani irin mutum mai tsananin tsanar mata. Ya yi karatu a waje, amma baya kula mace ko da kuwa da sunan ƙawance ne irin na 'ya'yan zamani. Sai dai yana son ƙannensa irin soyayyar da ban taɓa ji ko gani a wurin yayyi maza ba. Baya ƙaunar ya ji kukansu, shi yake siya wa ƙannensa duk wani abu da ɗiya mace take buƙata. Na sha fama da 'yan mata masu biyo shi akan suna son sa. Bai taɓa ɗaga kai ya kalli kowa ba. Tun abin yana burge mu har ya koma ba mu tsoro. Mun yi wa kakansa magana, amma sai ya kwantar mana da hankali ya ce lokacin aurensa ne bai yi ba. Idan ya yi, dole zai kula mace. Wata rana da ba zan iya tuna kowace rana ba ce, Zayyad ya dawo daga ofis a gajiye. Ya watsa ruwa ya fito falo, muna zaune muna kallo, muna kuma ɗan taɓa hira. Sai ganin Ruma ta shigo bakinta duk jini, wata mata tana riƙe da ita tana yi mata sannu. Zayyad ya fara tashi ya riƙe ta a gigice yana tambayar me ya faru da ita. Matashiyar ta gaya mana cewar mota ce ta kaɗe ta kuma ta gudu, amma ta kai ta an yi mata allura. Yadda Zuwaira ta dinga jijjiga Ruma sai muka yi mata godiya. Zayyad bai nutsu ba sai da ya sake ɗaukar Ruma ya fice da ita, ya bar ni ni da Zuwaira. A nan take zagin masu tuƙin ganganci. Muka haɗu muna ta tattauna yadda hanyoyi suka zama abin tsoro. Hajiya ta ɗan dakata kamar mai son tuna wani abu. Munaya suka kalli juna suka kuma gyara zama suna son jin yadda abin ya faru.
Har Zayyad ya dawo da Ruma, Zuwaira ba ta gidan, shi kuma bai sake bi ta kanta ba. Har Zayyad ya dawo da Ruma, Zuwaira ba ta bar gidan ba, shi kuma bai sake bi ta kanta ba. Ya ɓare magunguna ya ba Ruma, sannan ya tasa ta a gaba suka wuce ciki. Zayyad bai sake fitowa ba sai da shirin zuwa masallaci domin ya yi magariba. Mamakin sai ya kasa ɓuya da ya ga Zuwaira zaune, kamar kuma zai yi magana, sai kuma ya fasa ya fice. Tana ganin ya fita, ta yi min sallama ta bi bayansa. Akan hanya yake gaya min ta so ta tsaida shi da magana, ya dai ce mata sai an jima ya fice. Kwanaki 2 Zuwaira ta ci gaba da zuwa, lokacin ta yi sabo da dukkanin yaran gidan. Amma banda Zayyad, hasali ma ya gaya min ya tsane ta, duk labarinta bata ɓoye masa ba, da yadda mutuwar mijinta na farko ya mata bazata, duka mun jajanta mata. Wallahi ba za mu ce ga yadda abin ya fara ba. Mun dai tashi mun tsinci kanmu da sha'awar haɗa auren Zuwaira da ɗanmu Zayyad. Mun daɗe muna tunanin yadda za mu ɓullo wa lamarin. Sai kuwa ga Zuwaira ta kasa haƙuri ta je har ofis ta samu Zayyad. Tun da ya ɗaga kai ya ga ita ce suka ɗan gaisa ya haɗe rai. Ya zaci wata ce da yake sa ran zuwanta. An aiko ta wurinsa, babu ko shakka da ya san ita ce, da babu yadda za a yi ya bari a shigo da ita. Bai tambaye ta me ta zo yi ba, bai kuma ɗago ya yi mata magana ba, aikinsa kawai yake. Ta buɗe baki ta nuna masa sonsa take idan har da dama tana son su yi aure. Ran Zayyad ya ɓaci ta da ya dinga gasa mata zafafan maganganu. Ya kuma gaya mata idan har ya rasa macen aure, ita ta yi kaɗan ya aure ta. Musayar yawu ya kai shi ga ɗora tafukan hannunsa a fuskarta, ya shimfiɗa mata mari, ta kalle shi da jajayen idanuwansa, ta kuma tabbatar mata sai ya yi dana sanin saninta. Zan iya shaidar ban taɓa ganin Zayyad ya kai hannu ya mari wata ba. Shi yasa da ta zo tana gaya mini cikin kuka na gigita matuƙa. Na kuma hana ta tafiya gida, ina so in ji daga bakin Zayyad. Yana shigowa ko hutawa bai yi ba. Na tambaye shi da gaskiya mari Zuwaira? Kai tsaye ya ce mini eh, ya mare ta, rashin kunya kuma ta yi masa. A nan dai na yi masa faɗa. Gaba ɗaya na tura Zuwaira gida akan na tura Zuwaira ta zo akan mu tattauna. Bayan kwana 2 ta zo. Washe gari da sassafe ta zo nan gidan ta samu Alhaji yana nan, ta saka masa kuka akan ita lallai son Zayyad take yi da aure. Ba ta son abin ya ɗauki lokaci saboda iyayenta sun fara yi mata barazana akan lallai sai ta bar gidanta ta koma gabansu. Na gaya mata iyayenta suna da gaskiya saboda tarbiyyar ƴa mace akwai wahala. Muka kwantar mata da hankali ta tafi. Daga nan ne matsala ta fara, domin kuwa tunda muka gaya wa Zayyad ƙudurinmu ya amsa mana kawai. Tun daga lokacin muka kasa gane kansa. Ya sauya sosai, ba mu damu ba muka ci gaba da shirin biki. A iya binciken da muka tura aka yi mana babu wanda ya kawo aibanta. Hakan ya sa muka ci gaba da shirye-shirye. Alhaji ya tura wurin iyayenta. Don haka Zuwaira ta koma gabansa akan idan an ɗaura aure za ta dawo. A lokacin da za a ɗaura auren ma Zayyad baya ƙasar. Ya ce su yi duk yadda suke so. Shi kansa ya mance da wai an ɗaura masa aure. Bayan an kawo amarya sai aka bar ta a nan gidan. Akan bayan kwanaki 2 za a kai ta ɗakinta. Zuwaira ta sake neman alfarma akan mu taimaka mata, mu bar ta ta zauna a cikin gidanta da Zayyad. Alhaji ya ce bai yarda ba, an riga an kusa kammala aikin gidan Zayyad, don haka shi ba zai bari Zayyad ya zauna a gidan mace ba. A nan ma ta rinƙa naci da magiya, cikin ikon Allah duka muka yarda. Bayan Zayyad ya dawo, muka haɗa su muka yi musu faɗa, sannan kuma muka lallaɓa Zayyad suka tafi gidanta. Kowa yana mamakin yadda muka yi wa Zayyad, sannan ya dinga yi mana biyayya ba tare da musu ba. Gaskiya ban san rayuwar aurensu ba. Babu wanda ya kawo ƙarar ɗan uwansa, sai dai ana gab da zai rasu ne ya dinga ƙananan ciwo har muka je muka duba shi. Sai a ranar Juma'a labarin rasuwarsa ta riske mu. Munaya ta ɗago jajayen idanuwanta ta ce, Hajiya kenan a gida ya rasu. Ta girgiza kai, hatsarin mota ya yi. Duka suka sake kallon juna. Sun yi mamakin yadda Zuwaira ta dinga cewa a gidanta ya rasu. A nan Munaya ta zauna ta gaya musu komai akan Zuwaira da ƙawarta Hauwa. Duk ɗakin babu wanda bai kaɗu ba. Idan aka cire Hajara da suka san komai, Dadi ya ce, yanzu Zuwaira ce sanadin mutuwar Zayyad? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Munaya ta ɗan muskuta saboda gajiya ta ce, Dadi, Ka san ƙawarta Hauwa? A nan ma gabansa ya faɗi da ƙarfi. Ya taɓa ganin ƙawarta Hauwa da suka zo gidansa tare, har yake cewa Hajiya Nafisa ya ga mai kama da Karima. Tabbas Hauwa tana kama da Karima. Munaya ta ce, Hauwa ce ta turo Zuwaira cikin rayuwarku domin ta ɗauki fansa. Haka hasashen na yake bani, domin duk yadda ake tunanin hatsabibancin Zuwaira, Hauwa ta dame ta ta shanye. Hauwa ta fi Fir'auna kafirci, matar da take cizgar naman jikin mutum ɗanye, idan ma bata fi shi ba za su iya zuwa ɗaya. Yadda ka san shi ya haife ta. Don haka Daddy, ka tashi tsaye sosai, ku yi ta addu'a sannan ku nisanci Zuwaira. Da ni da Uncle Zayyad ne muka ɗauko kwalbar nan, kuma ya yi wa Zuwaira barazanar da zai wargaza rayuwarta a kanku. Akwai ƙulle-ƙulle masu yawa waɗanda dole sai Uncle Zayyad ko Anty Zuwaira ne kaɗai za su iya warware komai. A nan ma duka suka yi shiru. Tsoro ya fi kama Daddy domin ya sani laifinsa ke son ya shafi sauran iyalansa da ba su ji ba, ba su kuma gani ba. Daddy ya ba su Munaya shawara kada su fita a daren nan, su je ɗaki kawai su ƙarasa daren a nan. Shi ma mahaifin Amina ya dage ƙwarai a kan lallai sai ya tafi, amma duka suka hana shi tafiya. A maimakon su yi barcin kamar yadda suka tsara, sai duk suka yo alwala aka taru aka kai ƙarar su Zuwaira wurin Allah. Washe gari sama-sama suka karya sannan suka yi wanka suka fice daga gidan. Su Murmaisa kamar za su bi su, don har yanzu a firgice suke. Kai tsaye wurin iyayensu suka je aka gaggaisa. Anty Zuwaira tana zaune a ɗakinta daga ita sai Hauwa. Dukkaninsu idanuwansu jajir. Munaya ta shigo da fara'a sai kuma ta ja baya tana duban su. Me ya faru ne na kamar kun yi kuka? Anty Zuwaira ta ɗan yaƙi ta ce, babu komai, sata aka yi min. Munaya ta jinjina kai kawai. Daga nan Umma ta hau tattara kayayyakinsu. Hajara da Amina suka yi musu bankwana suka wuce abinsu. Umma da Hajiyar Zuwaira da Munaya su ma suka shiga motar da ta kawo su suka bar garin Kaduna. Kowanne cike da saƙe-saƙe. Munaya ta dinga kallon garin Kaduna tana tuna ranar da za ta shigo ta. Tana tuna da tarin fargabar da ta tsinci kanta a ciki, wanda har yau ɗin nan ba ta sake jin daɗin zama a cikinta ba. A can ƙasan zuciyarta kuwa tunanin Zayyad da ahalinsa ya fi komai damunta. A can ɓangaren Hajiya Nafisa kuwa tsananin damuwa ya hana su sukuni, musamman ma Daddy da ko ofis ya kasa fita saboda tsananin tashin hankali. Dole ya nemo malamai da za su dinga kwana suna yin sauka a cikin gidan. Sai dai kuma tunanin Karima da ɗiyarta ya fi komai damunsa da kuma ɗaga masa hankali. A ɓangaren Hajiya kuwa tsoron Zuwaira ya fi damunta. Mamakin yadda aka yi har ta shigo cikin jikinsu ta dinga wulaƙanci yadda take so. Ta lulluɓe su da fuskarta ta kamala har kuma ta ci nasarar ƙasar rayuwar ɗansu da suke so fiye da komai. Munaya suna isa Kano ta leƙa wurin babanta, ta ƙarasa ta kwantar da kanta a jikinsa ta ce, na yi kewarka Abba. Yana ‘yar dariya ya ce, ni ma na yi kewarki auta. Ta ɗan haɗa rai ta ce, shi ne kuka kawo mini ziyara? Shi ma ya yi dariya ya ce, ke dai kawai ki je ki huta ki zo mu ci tuwo tare. Idan na kawo miki ziyara hankalinki zai yi gida ne. Maza je ki huta ki dawo ki bani labarin Kaduna da mutanen cikinta. Ki kuma bani labarin kyau da tsari irin na Kaduna. Ta ɗan yi yaƙe sannan ta tashi ba tare da ta ce komai ba. Ta tabbata ita ke da labarin Kaduna. Sai dai dukka babu wani labari mai daɗin sauraro ko guda. Da labarin zai faɗu da babu ko shakka sai ta gaya musu masifin da ta haɗu da su a cikin garin Kaduna. Zuwaira ta dubi Hauwa ta ce, tunda na fara abubuwa na babu wanda ya taɓa bankaɗo min sirri na sai Munaya. Wallahi tunda ta shigo garin nan ban sake samun zaman lafiya ba. Hauwa ta ja tsaki. Tun yaushe na ce miki tura ta cikin hostel, gashi tana neman ta zama miki bala'i, ko kuma in ce ma ta zamar miki. Don ma Allah ya sa muna ɓatar da abubuwa da suka faru, ai da mun shiga uku. Yanzu Zuwaira shikenan an kasa gano wanda ya shigo wurin nan ya kashe mana dabbobi ya kwashi kalbar da muka yi shekara da shekaru muna neman sa. Wallahi na gaya miki muryar Zayyad na ji. Ta girgiza kai. Zayyad fa yanzu ba yanzu zai taso ba. Ki ma daina yaudarar kanki.
Sai dai ko idan wani hatsabibin matsafin ne da shi ma ya jima yana neman rayuwar Alhaji Muhammad Hashim. A'a Hauwa, shi wannan gargaɗi yake min. Hauwa, ya kamata mu sake sabon shiri. Hauwa ta rufe idonta ta ce, ki gama cin amarcinki mu je China wurin uban gayya. Mu haɗo masu zafi mu zo musu da sabon salon da duk iya dabararsu ba su isa su ga komai ba. Sai a lokacin da burinmu ya cika. Zuwaira ta harare ta. Amarcin me? Wani dare ne kuma jemage bai gani ba? Ai kawai mu fara shiri. Idan kuwa muka tsaya sanya, sai reshe ya juye da mujiya.